بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Litinin 25 ga watan Shaharullahi Muharram a shekara ta 1442 na hijirar manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda kuma shine 14 ga watan tara a shekara ta 2020 na lissafin miladiyya. Wannan shine zamanmu na biyu a tattaunawa da muke yi a kan matsayin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da tarihin masu inkarinta ko masu musunta da ƙaryata ta da rashin dogaro da ita da rashin ɗaukar ta asali da za a wato gina addini a kai. Makon da ya gabata mun yi zama akan me ake nufi da ita sunna da bayanin malamai ta fuskoki daban-daban kan ma'anarta da kuma matsayin sunnar dangane da Alƙur'ani, alaƙarta da Alƙur'ani da hidimar da take wa Alƙur'ani, ko kuma dai wato in an haɗa ta da Alƙur'ani, yaya matsayin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan aiki take yi don bayyana Alƙur'ani da kuma ƙarfafa abin da ya zo da shi. Ina jin iya abin da muka tattauna kenan a wancan zama. Na ambata mana kuma a zaman yau za mu shiga cikin Alƙur'ani ne insha Allah ta'ala, mu ga menene matsayin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani. Wannan tattaunawar za ka iya kasa ta kashi biyu, ko in ce ayoyi na Alƙur'ani da suke magana a kan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za ka iya kasa su kashi biyu. Kashin farko, ayoyi da suka bayyana ƙuru-ƙuru a kuma suka tabbatar cewa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wahayi ne Allah yawa manzansa sallallahu alaihi wasallam. Ina da abu na biyu, bayan kasancewar sunna wahayi ce, akwai wasu ayoyin kuma da su kuma suka bayyana ƙuru-ƙuru wajibcin a yi ɗa'a ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da wajibcin a so shi, da wajibcin a bi shi, da wajibcin a kai hukunci zuwa gare shi. Dole ya zama shi ne alƙali, shi kaɗai za a yadda da hukuncinsa, ba za a ajiye hukuncinsa a bi hukuncin wani ba, kowane ne shi a duniya. Wajibi ne wannan. Ƙur'ani bai yi wasa ba, dama ba zancen wasa, ina nufin ba a ɗauki wannan abun sako-sako ba, cewa wajibi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama gare shi za a kai ƙara, shi ne mai yin hukunci, shi ne alhakam. Wajibcin sallamawa da miƙawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya faɗa, in dai mutum mumini ne, to ba shi da ta cewa sai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma to in ka iya takaita zuwa ga wannan wajibcin da'a gare shi ko da wajibcin sonsa da wajibcin binsa da wajibcin ɗaukarsa a matsayin mai hukunci da kuma wajibcin a sallama masa, a miƙa masa wuya. Ya fi ka sani, ya fi ka sanin daidai, abin da ya faɗa shi ne daidai. Duk wanda ya faɗi wata magana in ta saba wa tasa, to dole ne a aje maganar wannan, kowane ne shi, ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce daidai. Sannan kuma ka iya haɗawa da wani abu a nan, cewa wannan ayoyin na biyu ko gungun ayoyin nan, group ɗin ayoyin nan na biyu, suna da alaƙa da imanin mutum da karɓarsa da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wanda duk yake da kokonto a ɗaya daga cikin waɗannan, ko wajibcin son manzan Allah sallallahu alaihi da wajibcin ɗa'a gare shi, da wajibcin hukunci zuwa gare shi, da wajibcin miƙa masa wuya, da kuma wajibcin lalle a bi shi a komai, duk wanda yake da ja a wannan, to imaninsa da ɓangare na biyu na shahadatu anna Muhammadu Rasulullah ya ruguje, babu shi, don haka zai kafirta. Ashe kenan waɗannan ayoyi dalili ne akan muhimmancin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sawa'un ko an ambaci lafazin sunna ko ba ambata ba, tunda mazmunin ma'anar shine abin lura. Za mu fara da ayar farko, ko in ce ayoyin farko, su ne ayoyi na Alƙur'ani da suke nuni kan cewa sunna wahayi ce. In an ce wahayi, shine abin da Allah Maɗaukaki ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in sauka ce ta hanyar mala'ika Jibrilu, ƙur'ani ne da karatunsa da bambancinsa dai wajen tilawa da sauransu da sauran hadithai, kamar da muka yi magana a kansa makon da ya gabata. To abin da ake nufi da wahayi, abin da yake magana ce ko da lafazinta ko ma'anarta daga Allah subhanahu wa ta'ala. Da lafazinta da ma'anarta mun sani Alkur'ani, da lafazi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana daga Allah shine hadithan manzo sallallahu alaihi wasallam. A dunkule dai, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ne, ba san zuciya ba ne, ba san ran manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Ayar farko da za ta shigo wannan magana, kowa daga cikin kunan kafin faɗe ta ma duk za ku faɗa. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Najmi: wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah maɗauki ya rantse da annajm, tauraro, idha hawa ay idha saqata, yayin da ya faɗo, irin faɗowar taurari, motsin taurari. Allah ya rantsuwa da wannan. Sannan ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa, sahibinku shine annabinku, ma dalla, bai bata ba. Allah ya kore masa bata, wa ma gawa, ya kuma kore masa ghiwaya, shine alghai. Ma'ana kenan lam yakun jahilan dallan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba jahili ba ne, batacce ba, sannan kuma ayyukansa duka akan hanya suke. Kamar da na san kun san wannan ma'ana. Ad-dalal kishiyar huda ne bi ma'anar ilm, sannan algiwaya kishiyar aiki ne. Zaka shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ilimin da shine mafi kyawun ilimi, mafi gaskiyar ilimi, shine wahayi. Duk ilimin duniya babu wanda ya kai wahayi zama gaskiya. Ko maganar waye, inda aka ce wannan wahayi ne, to maganar ta tashi. Haka maganar wahayi ita ce as-sahhul ulumi, asahhu ma yunqal, asahhu ma yurwa.
Ta ɓangaren aiki kuma, aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lam yattasif bizulmi, lam yattasif bi alghiwayati. Aikin manzon Allah sallallahu gaba ɗaya bai siffantu da bata da karkacewa da kuma aikata abin da ba daidai ba. Shi yasa nan abin da ake magana, asalin ilimi to daga Allah yake, sannan aiki bisa shiriya yake, kintsatse ne. Don haka ƙaulin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aikinsa duka daga Allah yake subhanahu wa ta'ala. Shine ma'anar wannan ma dalla sahibukum wa ma gawa. Sai kuma ya ce wa ma yantiqu anil hawa, baya furuci anil hawa, bisa son zuciya. Malamai suna cewa masu inkarin sunna, ko kuma wani ma dai zai iya kafa hujja wajen istidlali da wannan aya, ce ai wannan ayar asalinta ana zancen ƙur'ani ne, ana zancen ƙur'ani ne, tunda a bayanta an biyo da allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa fa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla ko fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Sai aka yi zancen wahayi, mala'ika Jibril yadda yake zuwa da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka siffanta. Wasu suna cewa wannan ayar wahayin da ake nufi ko nutqin da ake nufi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan a kore tuhuma ne gare shi daga kansa na cewa yana faɗin abin da ya ga dama, ko kuma a taɓin hankali ne ya same shi, maganganun ma da yake faɗa bai san abin da yake faɗa ba, sai Allah ya kore wannan. Wannan daidai ne ta ɓangaren ƙarfafa maganar Alƙur'ani. Sannan kuma in haithu umum isti'mal lafzi an-nutq, in aka lura da amfani da lafazin an-nutq min haithu al-umum, to duk nutqi, duk furucin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga, sawa'un Qur'ani ne ko ba Qur'ani ba. An fahimci wannan? Don haka ta nan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za ta shigo a wannan babi. Malam Ibnu Hazmi akan wannan aya yana cewa a fasahha lana bidhalika anna alwahya yanqasimu min Allah azza wa jalla ila rasulihi ala qismaini, cewa wahayi daga Allah zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasu zuwa kashi biyu. Ahaduhuma wahyun matluwun mu'allafun ta'lifan mu'jizan nizami wa huwa alquran. Akwai na farko shine wahayi da ake karantawa wanda aka hada shi, shine ta'alifi. Allah madauki ya hada maganganu ya aiko yayi wahayinsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma aka saukar da shi da nufi na ta'ajizi. Ta'ajizi shine tahaddi, ma'ana a ce in akwai wanda ya isa ya kawo irinsa. Ai haka Qur'ani yake, yawwa, inda wanda ya isa ya kawo irinsa. Kuma dama yana daga cikin ta'arifat da malamai suka baiwa Alƙur'ani, an shigar da wannan lafazin tahaddi a cikinsa, cewa abin da aka saukar da shi da tahaddi. Tahaddi din ma'anarsa shine wato bayyana cewa babu wanda ya isa ya kawo irinsa. Kuma ayoyi akan wannan dai a cikin Alƙur'ani suna nan a dangane da cewa babu wanda ya isa ya kawo irinsa. Sannan ya ce wa huwa alƙur'anu wa sunnatu nabawiyyatu, ya ce kai wa sunnatu nabawiyya wahyun, shine athani wahyun marwiyun manqulun ghairu mu'allafin, shine wahayi wanda aka ruwaito da aka ciro shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba hada shi aka yi, kuma babu zancen ta'ajizi da tahaddi da challenge a cikinsa. Wala matluwun, ba kuma sanya shi ake a rera karatunsa irin yadda ake rera karatun Alkur'ani ba. Lakinnahu maqru'un, amma ana karanta shi. Wa huwa al-khabaru al-waridu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine labari ko hadisin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa al-mubayyinu anillahi tabaraka wa ta'ala muradahu minna, shine abin da yake bayyana abin da Allah yake nufi daga gare mu. Wannan wahayi shine na biyu wanda Allah maɗauki ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya faɗi wannan a cikin Alhikam na Usulul Ahkam na wato nasa da ya rubuta, juzu'i na 1 shafi na 94 har zuwa 98. Waɗannan maganganun duk ya ta yi a kai. Al'imamu Shinqiti shi ma akan wannan aya ta wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha yana cewa hadhihi al-aya tadullu bi zahiriha, wannan aya tana nuni a zahirinta ala anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam la yajtahidu fi shay'in, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ijtihadi a wani abu. In an ce ijtihadi shine in babu nassi ayi amfani da hankali a kawo wani abu ko? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ijtihadi. Na san wannan matsala ce usuliya, malamai sun yi saɓani, shin annabi sallallahu alaihi wasallam yana ijtihadi ko baya ijtihadi? Wanda suka ce baya ijtihadi suka ce duk abin da ya faɗa Allah ne ya ce ya faɗa, dogaro da wannan aya ta Alqur'ani, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yace wa qad ja'at ayatun, ayoyi ukhar wasu daban sun zo, ta dullu ala annahu rubba majtahada fi ba'd al-umuri, cewa yakan yi ijtihadi, ta yiwu yayi wani ijtihadi a wasu al'amura, to amma kuma Allah Maɗaukaki yana tabbatar da shi akan abin da yake nufi. Kaga da wannan zaka fahimci cewa to duk maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ƙarshe, ta ƙarshe wadda ba a soke masa ita ba. Yanzu nan kun ga kenan ko yayi ijtihadi ko bai ijtihadi ba, in dai maganarsa ta ƙarshe kuma har ya bar duniya Allah bai gyara masa maganar nan ba inda da kuskure a ciki, in yi ijtihadin in ba a ce a'a karka ce kaza ba, irin yadda za a yi masa wahayi a ce lima azinta lahu, ko me yasa ka ba su izini, misali kaga a ce wannan ijtihadi yayi wani abu Allah ya ce dan me. To kaga kenan maganarsa ko da ya mutu ya bar duniya ya batta aka rubuta ta cewa ya ce kaza, to muddin kafin rasuwan nan tasa ba a samu wahayi daban da ya soke ta ba, to lalle ita ce abin da Allah yake so ya wanzu a cikin addininsa. Don haka ashe kenan menene? Wahayi ne daga Allah. Shine mahangar da malam yake nuni a nan. To bayan nan sai ce wal jawabu an hadha, in masu cewa baya ijtihadi ko yana ijtihadi suka kafa hujja da wannan, min wajhaini, amsa a nan ta ɓangare biyu ce. Malam Shinqiti zai ce al-awwal anna ma'ana qawlihi ta'ala wa ma yantiqu anil hawa, shine cewa ma'anar faɗinsa subhanahu wa ta'ala da ya ce baya furici shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama anil hawa bisa son zuciya, ai fi kulli ma yuballighuhu anillah. Sai suka ce abin da ake nufi dukkan abin da yake isar da shi zuwa ga Allah to baya son zuciya. Don haka ake ashe kenan Qur'ani gaba ɗayansa daga farko har ƙarshe ba son zuciya a cikinsa, cikin abin da yake isarwa. To akwai kuma abin da yake isarwa daga Allah wanda ba a cikin Alƙur'ani yake ba. Ko akwai mai cewa duk isarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi na wata shari'a dole sai a cikin Alƙur'ani take? Ba na jin wani mai hankali zai faɗi wannan. An fahimci zance na? Ashe kenan bayan Alƙur'ani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da wasu shari'o'in waɗanda ba a cikin Alƙur'ani suke ba. To a cikin isar wannan ya isar daidai wa daida, bai ƙara ba kuma bai rage ba. Don haka ashe kenan furucinsa ba a kan son zuciya yi shi ba. Don haka sai ce ai fi kulli ma yuballighuhu anillah in huwa, ai ba wani abu ba ne abin da ya faɗa, ai kullu ma yuballighuhu anillah illa wahyun, ba wani abu ba ne sai wahayi min Allah, li'annahu la yaqulu ala Allah shay'an illa bi wahyin minhu. Domin ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai faɗi wata magana ya ce Allah ne ya faɗa ba idan ba wahayinta aka yi masa ba. Fal'ayatu raddun alal kuffari. Malin Shinqiti ce don haka wannan aya raddi ne ga kafirai, haithu qalu, inda suke cewa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama iftara hadha alquran, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kirkiri wannan alqur'ani ne, kama qala Ibn al-Hajib. Wannan shine ra'ayin Ibn al-Hajib kamar yadda malam Shinqiti ya ambata. Yace wal wajhu thani, fuska ta biyu ta ma'anar wannan aya, annahu, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ijtahada, in ma yayi ijtihadi, fa inna ma yajtahidu bi wahyin min Allah, To ijtihadin ma da yake yi da tawfiqi ne da wahayi daga Allah da yake datar da shi, shi yake sa ya faɗi abin da ya faɗi ko da ba a cikin Alƙur'ani yake ba. Don haka ne muka ga ashe kamar da nake ambatawa ɗazu, in ya faɗi wani abu wanda ba haka Allah yake so ba, Allah yakan dawo da shi ya ce gyara, kaza za a yi ba kaza za a yi ba, in ya hukunci akan wani, kamar da muka ba da misali. Ya ce fa innahu innama yajtahidu bi wahyi min Allah ya'dhanu lahu bihi, Allah yake bashi izini da shi fi dhalika al-ijtihad, ya bashi dama yayi wannan ijtihadi. Wa alaihi, in muka ɗau wannan magana ko Malam Shinkiti ya ce fajtihaduhu, don haka ijtihadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bi wahyin, da wahayi ne. Don haka kenan fala munafa, babu zancen nan guda biyu, da masu cewa yana ijtihadi da wanda suka ce baya ijtihadi, babu kore juna a maganarsu, duk zancen ya koma ɗaya. Kun gane zancen nan ko ba gane ba? Wannan shine fa'idar saurarawa ka ji maganganun malamai. Malam ya faɗi wannan a cikin littafinsa mashhuri, Daf'u Ihamil Ittirabi an Ayatil Kitab. Wani littafi ne juzu'i ɗaya, ya tattara wasu ayoyi da ake ganin sun saba wa juna, ya yi magana a kansu, ya tunkuɗe, ya kawar da abin da zai sa maka wahamin akwai tufka da warwara ko kuma rashin miƙewar zance tsakanin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Ɗaliban ilimi dai na san duk sun san wato wannan littafi. Malam Ibn Taymiyya yana cewa dangane da shi ma akan wannan aya da ya kawo ta, sai yake cewa kullu man khalafa rasula, duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la yakhruju ani dhanni wa ma tahwa al-anfus. Duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka je ka duba kowa ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba zai fita daga ɗayan abubuwa biyu ba, ko dukansu tare. Na farko shine azzan, zato, ba zancen yaƙini. In dai mutum ya bar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to zaka samu tabbace ba shi da yaƙini, sun raba gari da shi da samun yaƙini. Abu na biyu shine son zuciya. In dai ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to akwai son zuciya tare da shi. Sai ce wa ma tahwal anfus, fa in kana mimman ya'taqidu ma qalahu wa lahu fihi hujjatun yastadillu biha, in yana cikin mutanen da yake kudirta cewa abin da ya faɗi, ya ƙudurci abin kai da ya faɗi, kuma cewa yana da hujja a ciki, ya ce kana ghayatahu adh-dhann, to ƙarshen inda zai tuƙe shine zama bisa zato yake yi, zato ne abin nasa. Ma'ana in dai abu ne da za a ce ko ruwaitowa ne ko maganar wani za a ɗauko, to lalle kuwa za ka ga zato ne, babu yaƙini a ciki. Allazi yughni anil haqqi, allazi la yughni anil haqqi, wanda baya wadatarwa daga gaskiya, kamar da Allah maɗaukaki ya faɗa, inna dhanna la yughni anil haqqi shay'a. Duk abin da yake zato ne, to ba zai wadatar da komai ba daga abin da yake gaskiya. Maganar Allah kuwa ita ce gaskiya, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce gaskiya. Duk abin da ya saba mata ya zama me? Ya zama zato. To shi yasa sai yake cewa duk abin da masu saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke kafa hujja da shi baya wuce abubuwa uku, in ji Malam Ibn Taymiyyah. Ko dai ya zama ƙiyasi ne fasidi, i'tamada ala al-aqli al-mujarrad, ƙiyasi ne wanda ba daidai ba. Ba yana nufin ƙiyasi ba daidai ba ne, a'a, ƙiyasi jumhurin musulmi malamai duk ya na bil ƙiyas, ba zancen da muke ba kenan a nan. Amma akwai ƙiyasi sahihi kuma akwai ƙiyasi wanne? Fasidi. To duk ƙiyasi fasidi a wannan babin yake. Na biyu, abin da yake nuƙila wa huwa kadhibun, wato naqlun kadhib, abin da aka ciro shi ya zama ƙarya. Ma'ana kenan kamar hadithai waɗanda suke mawdu'ai ko kuma hadithai da'ifai. Abu na uku, abin da mutum yake zato cewa wahayi ne aka yi masa, Ko Allah ne ya masa magana, alhali kuwa shaiɗan ne ya masa magana. Ka bibi dukkan waɗanda suka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga maganganunsu ba sa fita daga wannan. Saboda me? Sun saba wa abin da Allah ya faɗa na siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, faman khalafa ar-rasul faqad qala bil hawa. Abinda Ibn Taymiyyah ke so ka hango kenan. Da haka duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaulin sa hawa ne. In ka lura da mabiya hanyoyin bid'a kakkaf ɗinsu, kar ka cire kowa, tun daga na farko khawarijawa, Shi'a, Mu'tazila, da ulama'ul kalam da makarantunsu, Asha'ira ne, Kullabiya ne, Mu'tazila da sauransu, duka ahlul kalami. Ka shigo kuma cikin masu tasawufi, ɗariƙun sufaye da sauransu, duk abin da suke saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya wuce waɗannan abubuwa. Ko a kalli wani abu a ce ya kamata ya zama kaza, kaga hankali ne aka shigo da shi ake ganin ya dace, ko kuma wani abu ne aka ruwaito a ce daga manzon Allah ko daga wani, ya zama kuma ba daidai ba ne, ko ya zama maudu'i ne, ƙarya ne, ko kuma da'ifi ne, sanadinsa bai inganta ba, ko mataninsa akwai illa, kamar yadda malaman hadisi za su yi hukunci a kansa, ko kuma mafarkin wani ne, tunanin wani ne ya ce Allah ne ya masa magana, alhali Allah bai masa magana ba. Ko akwai wata hanyar daban? Galibi duk hanyoyin za ka iya cuso su su dawo cikin waɗannan, ma'ana naqlun makdhub, ko kuma ƙiyasi na hankali, ko kuma duk alistidlalatul aqliya, duk abin da za a kafa hujja da shi na hankali wanda ya saba ma nassi, to duk ya shiga. Hakanan kuma wahayin da mutum zai tsammanin Allah ne ya gaya masa, alhali kuwa ba haka ba ne. Sai ce wa hadhihi thalathatu hiya umdatu man yukhalifu sunna. Wannan abubuwa uku su ne ginshikin duk wanda ya saba wa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dalilin sabawar kuwa, dalilin da yasa sabawar ta bayyana shine wannan siffa da aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya faɗa ilimi ne, wahayi ne, babu son zuciya a ciki. Don haka duk wanda ya saba masa kuwa zaka ga son zuciya a cikin maganarsa. To mu bar wannan ayar haka, maganganu akan ta suna da yawa. In ka koma cikin littattafan tafsiri, littattafan ulumul hadith, littattafan usulul fiqh, duk inda aka yi magana akan wannan aya zaka samu fa'ida da yawa daga maganganun malamai. Aya ta biyu daga cikin ayoyi da suke nuna sunna wahayi ce, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qul innama unzirukum bil wahyi, qul innama unzirukum bil wahyi, kace ni kawai ine muku gargaɗi ne da wahayi, ine muku gargaɗi ne da wahayi. Malamai suka ce fuskar da za ka kafa hujja da wannan aya akan cewa sunna wahayi ne shine anna Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki, hasara nidharatan nabi sallallahu alaihi wasallam liqaumihi fima uhiya ilaihi, cewa Allah ya taƙaita mana gargaɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake wa al'ummarsa, ya ce baya fita daga cikin wahayi. Ma'ana gargaɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake wa al'umma baya yi da komai sai da wahayi. Wa nidharatun nabi sallallahu alaihi wasallam, kowa ko ya sani cewa gargaɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kanat bil qur'ani was sunnati yaqinan, cewa bisa yaqini wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gargaɗi da yake yi bai tsaya kan qur'ani ba. Ko zaka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin gargaɗi da komai ba sai alqur'ani? Akwai mai faɗin haka? Babu. Kowa ya san a rayuwar manzon Allah sallallahu ya karanta alqur'ani, ya yi gargaɗi da shi, ya yi wa'azi da shi, ya faɗakar da shi, ya kuma faɗi maganar da ba ta cikin alqur'ani, ita ma ya yi gargaɗi da ita. Ya yi magana akan azabar kabari, ya yi magana akan wutar jahannama, da maganganun da ba a cikin alqur'ani suke ba, maganganun bakinsa ne. Wannan kotun da shi ma sunansa mai gargaɗi. Allah kuma ya ce inna ma unzirukum bil wahyi, ya taƙaita tunda an kawo adatul hasri. Adatul hasri nan da ita malamai suka kafa hujja a nan. Adatul hasri, me ma'anar adatul hasri? Abinda ake amfani da shi wajen taƙaita hukunci alal mazkuri wa nafiyuhu amma siwahu, tabbatar da hukunci ga abin da aka ambata, a kore shi daga abin da ba a ambace shi ba. Malam Ibnu Hazmin shi ma a nan yana faɗi a cikin Al-Ihkam, Mu'alliqan ala hataini al-ayataini, yana cewa fa akhbara ta'ala kama qaddamna anna kalama nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Allah madauki ya ba mu labari a wannan aya cewa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kulluhu wahyun, dukkaninta wahayi ce. Wal wahyu kulluhu mahfuzun bi hifdhillahi azza wa jal. Wahayi kuma abin kiyayewa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya alkawarin zai tsare mana shi. Nan yana ishara zuwa ga inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Tare da wannan ayar ya haɗa ya ta'aliki a kansu, shine ke cewa Allah ya yi alkawarin kiyaye mana abin da yake zikiri. Zikiri ko bai tsaya iya maganar Alkur'ani ba, har da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Don haka da zikirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nizararsa wanda shine gargadinsa, dukkaninsu daga Allah suke. In ko daga Allah suke, wahayi ne. In ko wahayi ne, to tilas abi. Kamar da za mu zo mu ɗora wannan magana akan tabbatar da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ce, to me zai biyo baya? Shine gungun ayoyin da za mu zo mu karanta nan gaba insha Allah. Sai ce fasaha bidhalika anna kalamahu sallallahu alaihi wasallama kulluhu mahfuzun bi hifdhillahi azza wa jal. Wannan ya tabbata kenan dukkan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya kiyaye ta. Shi yasa malamai suke kawowa cewa daga cikin hanyoyin kiyayewa wahayin Allah na Alƙur'ani da sunna shine samar da malaman hadithi waɗanda suka sa ƙa'idoji wanda ba kowa ya kawo abu kawai sai a karɓa ba. Duk addinai da suka gabata babu wata al'umma da take da isnadi in ba al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suka ce wannan isnadi din, ai kun san dai me ake cewa isnadi, babu wanda bai san isnadi ba a nan. Yawwa, silsila da jerin gwanan sunayen maruwaita malamai da suka ruwaito hadithai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda zaka ji an ce qala wani haddathana wani, qala haddathana wani, qala haddathana wani, an wani, har aje anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ko kuma an rasulillah, ko kuma haddathana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar da dai duk ɗaliban ilimi sun san wannan. Don haka ashe kenan a maganar Allah subhanahu wa ta'ala akwai ta Alƙur'ani, akwai kuma ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Allah ya sanya mata hanyoyin tsarewa. Aya ta uku, qauluhu ta'ala fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Ita ma wannan aya tana nuna cewa Qur'ani daga Allah yake, shi ma wahayi ne. Wajhu dalala, ta ina malamai suka fa hujja da wannan aya? Anna Allah ta'ala amara nabiyahu bittiba'i qira'ati Jibrila. Ko Allah madauki ya umarci manzansa cewa ya bi karatun mala'ika Jibril. Lokacin da Allah ke saukar da Alƙur'ani ta hanyar mala'ika Jibril ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙoƙari daga mala'ika Jibril ya faɗa sai ƙoƙarin maimaitawa. Shine sai Allah ya dakatar da shi, ce a'a, ka saurara, ka bi abin da la tu'ajjil, la ta'jal kai ko yau, kar ka yi gaggawa wajen karanta Qur'ani yayin da ake karanta maka, ka kwantar da hankalinka, ka bi abin da ake karantawa, ka saurare shi, in ya gama sannan kuma sai ka karanta. Kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi, tunda dama abin na Allah ne, daga mala'ika Jibril ya rufe bakinsa ko ya gama faɗin abin da zai faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buɗe bakinsa sai ya faɗi duk abin da ya ambata. Yanzu aka faɗa, yanzu aka maimaita. To sannan kuma sai Allah ce thumma inna alaina bayana. To a nan zancen yake, nan maganar wahayin yake shigowa. To shine malamai suke cewa amara Allahu nabiyahu bittiba'i qira'ati Jibril wal insati laha, cewa ya saurara ya ji. Thumma ba'daha takaffala Allahu lahu an yubayyana lahu ma'ani ma qara'a wa sami'a. Sannan sai Allah ya ɗauki nauyin cewa shine zai yi bayanin ma'anonin abin da ya ji da kuma abin da ya karanta. Sai malamai suka ce wal bayanu inna ma waqa'a bis sunnati. Wannan bayani domin shi dai a karatun da aka karanta masa ai ya maimaita shi. Menene abin da ya maimaita? Abin da aka karanta na nassin Alkur'ani.
To bayanin kuma ina yake? Bayanin lalle ya zama cewa Allah ne ya kimsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da zai faɗa na fassara ma'anonin waɗannan ayoyi. Ashe kenan maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga ina suke? Daga Allah suke. Kun hangi wannan? To sai ce fadalla zalika ala anna sunnata min indillah, wannan ya nuna ashe sunna daga Allah take, kal qur'ani sawa, kamar da alqur'ani yake daga Allah, to haka sunna ma daga Allah take. Li'anna Allah ta'ala adafa al-bayana li nafsihi. Ban sani ba kamar ko ba ku gane wannan ba. Allah ba ya ce thumma inna alaina bayana ba? To yanzu nan an yi abubuwan biyu ko ba a yi ba? An yi karatun ko ba a yi karatun ba? To karatun shine bayanin ko akwai bayanin daban wanda ba shine karatun ba? In dai akwai bayan, kuma Allah ya ce ka yi karatun, in an faɗa ka saurara, sannan kuma bayanin waɗannan ayoyi zai zo maka. To in kuwa an yi bayanin nan kuma lalle mun tabbata an yi, to a ina yake? Shi ma a cikin Alƙur'ani yake? A'a, abinda Allah ya kimsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne na bayanin ma'anonin Alƙur'ani wanda suke zuwa a harshensa, ko tafsirin Alƙur'ani ko kuma bayani dai na shari'o'i ko ma menene faɗa. Kar ku manta mun faɗi ayyuka guda huɗu da sunna take yi dangane da Ƙur'ani a makon da ya gabata ko? Yawwa, daga ciki akwai insha'in hukuncin da Ƙur'ani ma bai magana a kansa ba. Ashe kenan babu dalili dan ka samu wani hadisi wanda babu ishara a kansa a cikin Alƙur'ani ka ce ba za a amfani da wannan ba, domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya fito daga bakinsa to da izinin Allah yake ba shi dama ya faɗa. In ko ya faɗi abin da ba haka ba, za mu ji wata ayar tana nan gaba, ko kuma Allah Maɗaukaki zai gyara masa take. Aya ta 4, mu ɗan riƙa yi tare da sauri ko za mu iya gama ayoyin yau. Allah maɗauki yana cewa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Mun ambaci wannan mako? Yawwa, amma dai a cikin siyaƙin dalilai a wannan munasabar ba mu ambace ta ba sai yanzu. Wa wajhu dalalati min al-aya, daga cikin ayar ta inda za mu fahimci abin da yake nuna mana zuwa ga cewa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ma wahayi ce, anna Allah ta'ala akhbara nabiyahu alaihi salatu wassalam, cewa Allah maɗauki ya baiwa manzansa labari annahu anzala ilaihi dhikra liyubayyinahu lin-nasi, cewa Allah ya saukar masa da ambato. Ambaton nan shine Alqur'ani, domin an yi maganar inzal, ma'ana ya saukar masa da Alqur'ani don me? Liyubayyinahu lin-nasi, don ya bayanin sa ga mutane. Wa dhikru huwa alkitabu was sunnatu, zikiri anan shine alkitabu was sunna din baki ɗaya. Fa kullum minhuma dhikrun, kowanne ɗaya daga cikin su zikiri ne. Wa wazifatuhu sallallahu alaihi wa sallam, wazifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam anan shine bayanu dhikrin nazil min indillah, shine bayanin da sharhi da fitarwa da kwalelecewa na maganar da Allah Maɗaukaki yayi ko maganar da take daga Allah. Fasahha bidhalika at-ta'mim, don haka da wannan ya inganta a yi ta'amimi cewa wannan zikiri ya ƙunshi Alkur'ani da sunna, kuma bayanin duka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, anna sunnata min indillahi kal Qur'an, cewa sunna daga Allah take kamar Alqur'ani, wa annahu yuha ilaihi sallallahu alaihi wasallama biha, cewa Allah yana wahayinta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kama yuha ilaihi bil Qur'an, kamar yadda Allah yake masa ko ake masa wahayin Alqur'ani. Wa man khassa al-ayata bil Qur'an, duk wanda yace wannan ayar Qur'ani kawai ake nufi wahdahu, falaysa indahu dalilun yajibu taslimu lahu, to ba shi da wani dalili wanda yake wajibi a sallama masa. Zai iya cewa eh da dalili ko na zahirin Alqur'ani tun da zikiri kawai aka ambata, amma wajibi ne a sallama wannan dalilin? A'a, ba wajibi bane. Wannan aya tahtamilu wata ma'anar daban, kuma babu dalilin da zai kore wannan ma'anar cewa a sunna ma zikiri ne daga Allah, kuma sannan Akwai bayaninta. Kuma kamar da na ambata mana dama wani zama da ya gabata ko na makon da ya gabata ne, cewa in mun lura da wannan aya ala wajhil khusus, Allah ya tabbatar da abubuwa biyu: da shi abin da aka saukar da kuma bayanin abin da aka saukar. In ma ka tsaya cewa abin da aka saukar ɗin nan Alƙur'ani kawai ake nufi, to bayanin abin da aka saukar, dan an ce litubayyana linnasi, kaga ba za a saukar da Ƙur'ani kuma litubayyana linnasi alƙur'ani ya zama Ƙur'ani shine bayanin Ƙur'ani ba. Ko ba gane wannan zancen ba? Lalle bayanin shine wani abu daban wanda ba Ƙur'anin ba, wanda yake min indi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alladhi istalhamahu min kalamillahi wa min irshadillahi tabaraka wa ta'ala, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same shi daga maganar Allah da kuma shiriya da kimsawa da Allah zai masa. Falaysa indahu dalilun yajibu taslimu lah wa taqumu al-hujjatu bihi ala at-takhsis, wal aslu huwa al-umum. Daka asali shine in abu ya zo a karɓe shi da siffarsa ta umumi, wa takhsisu istithna'u. Shi ko takhsisi ka ce kaza ake nufi banda kaza, istithna'i ne. Wa mudda'a al-istithna alaihi dalil. Duk wanda ya ce akwai istithna'i banda kaza, to lalle kuwa shi ake jira ya kawo hujja. An fahimci wannan? Nan ma Ibnu Hazmin, kar ku ce mun cika magana da Ibnu Hazmin, maganganunsa ne suna da ƙarfi akan wannan istidlalin da kuma kafa hujja da waɗannan ayoyi. Shi ma yana cewa bal fiha bayanun jaliyun wa nassun zahirun annahu anzala ta'ala alaihi dhikra liyubayyinahu linnas. Wannan aya a cikinta akwai bayani ƙuruƙuru kuma nassi ne da baya ɗaukar wata ma'ana cewa Allah Maɗaukaki ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani liyubayyinahu linnas, wal bayanu huwa bil kalam. Ko ba haka ba ne? Yace bayani ko ana yin sa ne bil kalami, da zance. Fa idza talahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqad bayyanahu. In ya karanta shi ya bayyana shi. Thumma inna in kana mujmalan, sannan in wannan kalamin ya zama a dunkule yake, a dunkule yake, la yufhamu ma'anahu min lafzihi, ba a fahimtar ma'anarsa daga lafazi, bayyanahu hina idhin bi wahyin yuha ilaihi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyana shi da wani wahayin da ake masa. Ashe kenan dai zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya daga Allah ne subhanahu wata'ala, imma matlu, ko dai zama abin da ake karantawa, au ghairu matlu, ma'ana ko a sake masa wahayin wani abu, ko kuma ya zama ghairu matlu, ba abin da ake kira'arsa ba. Mu koma zancen mu na ɗazu, shine cewa babban abin da zai kawar maka shubuha a wannan babi, a wannan zance, shine a duba shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu ya bar maganganu ko bai rasu ya bar su ba. In dai tabbace ya rasu ya bar maganganu, to maganganun nan suna cikin abin da Allah ya soke ya ce a'a, ajiye wannan, ko ba aje ba. In dai an aje su, to shikenan ba ma magana a kansu. In ko ba a aje ba, an karɓi zancen nan har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi numfashinsa na ƙarshe, maganan nan tana nan a kunnen sahabbai har Allah ya kawo lokacin da suka rubuta ta, to lalle kuwa wannan maganar ita ce Allah ya yarda da ita cewa a bauta masa da ita. Don haka ashe wannan maganar mai ce ita? Wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Khamisan, aya ta biyar, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Duk kun san wannan ayar. Hujja a cikin nan zancen shine alkitaba mene wal hikmata. Allah Maɗaukaki ya yi baiwa akan muminai yayin da ya aiko manzo, manzan nan daga cikinsu yake, min anfusihim, min anfusihim, kamar da Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Akwai kira'ar min anfasihim, yawa, daga cikin mafi darajarsu, yawa, min anfasikum da min anfasihim, ma'ana mafi daraja.
Amma an ce min anfusihim ko min anfusikum, daga cikinku, daga gare ku, ɗan uwanku, jininku, ɗan ƙabilarku, ɗan dangi sananne a cikinku, ba daga sama ya faɗo ba, ba mala'ika ba ne, ba aljani ba ne. Shine abin da ake nufi. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Menene aikin wannan manzo? Ku saurara ku ji. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, yana karantawa muminai ayoyin Allah, yana tsarkake su, yana tsarkake musu zukata da kyawawan halaye da ɗabi'u da maganganun da za su tsabtace musu imaninsu. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, kuma yana koya musu wasu abubuwa biyu, alkitaba wal hikmata. Yana koya musu littafi, yana koya musu kuma me? Alhikma. Nan an faɗi abubuwa nawa? Biyu. Kuma an dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta'alimin su. Wannan wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata akwai da yawa a cikin Alqur'ani, ba iya wannan bace, akwai a wurare da yawa, amma duka abu ɗaya suke nuni cewa akwai wani abu daban ba alkitabu ba. To a ina yake wannan abun? Menene shi? Shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da malamai suka fassara haka. Duk da wasu malaman suna da bayanin cewa abin da ake nufi da hikima shine dai ma'ana kamar atafin wata ma'ana ce da akan same ta a cikin Alƙur'ani, ita hikimar, domin Alƙur'ani ya ƙunshi littafi ne, kuma sannan shi kansa akwai hikimar a cikinsa. Wasu malaman suna faɗin wannan cewa yana daga cikin ma'anonin, ko kuma a ce hikimomin shari'a, cewa shari'ar Malam Abdurrahman bin Nasir ibn Sa'idi shi ma yana faɗin wannan cewa yana daga cikin abin da ake nufi da alhikima, duk da an ruwaito daga salaf cewa ana nufin sunna, to kuma dai tana ɗaukar ma'anar hikimomin shari'a, sirrin abin da ke cikin hukunce-hukuncen shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala, shi ma ana iya kiransa hikima. Amma bari mu ji me wasu malaman suka ambata. Wa qad dhahaba ahlul ilmi wat tahqiqi ila anna al murad bil hikmati innama huwa as-sunnatu an-nabawiyyah. Da haka fa inna Allah ta'ala qad manna 'ala al-mu'minina bi irsalir rasul. Abinda ake nufi da hikima a nan shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ko Allah maɗaukaki ya gaya mana nan yayi baiwa ta ni'ima akan muminai da ya aiko musu manzo sallallahu alaihi wasallam, allazi ja'ala ra'sa risalatihi, wanda ƙarshen ko kuma wato mafi girma, mafi muhimmancin abin da ya shafi risalarsa, an yu'allima ummatahul mu'minata, ya koya wa al'umman nan mumina shay'aini, abubuwa biyu, alkitab wal hikma. Wala yajuzu an takuna al hikmatu hiya alkitab. Ba daidai ba ne a ce hikiman nan ba wani abu bace illa alkitab din, domin kamar da malamai suka sani a cikin harkar Larabci, innal atfa yaqtadi al mughayara. Duk da akwai maganar malamai akan wannan ka'idar a gun malaman Larabci, ba ta kowane ɓangare ba ne, amma dai yana daga cikin abin da malaman Larabci suka sani. In aka ce wal kaza kuma aka ce wal kaza, to in dai ba ƙarin bayanin siffa ba ne, to wannan abin da aka yi atsafi yana da wata ma'anar daban ƙari akan wannan. Kuma wannan shi ne kan sa malamai dama su kasa abubuwa da yawa, har zaka ga irin abubuwan da ake cewa idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Dalilin ai atsafi ne ya jawo. An faɗi wani abu sai aka yi atsafin wani abu. In da ɗayan shi kaɗai aka ambata, to ya ƙunshi ɗayan. In kuma aka ambace su tare, to lalle ne saboda muhimmancin wannan al'atfu ya dullu alal mughayara, sai a samar wa ɗayan wata ma'anar. Nan an ce alkitab, kuma sai aka ce alhikma. Menene alkitab? Littafi. Wani littafi ne? Alqur'ani. To in aka ce alhikma, to in mecece hikimar kuma? Tana nan ita ce alkitab ɗin, ko wani abu ne daban? Tunda ko Allah ya bambanta, lalle wani abu ne daban wadda ba shi alkitab ɗin ba. Don haka fa innaha ma'tufatun alayhi, wal atfu yaqtadi al mughayara, wa la yajuzu an takuna shay'an akhar ghayra as-sunnah, fa innaha atfun ko utifat ala al-kitabi, fa hiya min jinsihi fil masdar wal ghaya. وقد من الله تعالى بهما على المؤمنين، ولا يمن الله تعالى إلا بما هو حق وصدق. Shi yasa malamai suke cewa duk abin da aka kawo A layi da siyaƙi na minna, na bayanin falala da baiwa, galibi Allah Maɗaukaki yakan ƙara bayani, yakan yi atsafin abubuwa da yawa. Ana yin tafsili a babin minna fiye da yadda ake in a wasu hukunce-hukuncen ne wanda ba minna ba ne a cikinsu, akan yi ijmali. To kuma wannan ijmalin yadullu ala cewa wannan abin da aka ambata daban da abin da aka ambata da farko. Ya ƙulul Imamu Shafi'i, al'imamu Shafi'i yana cewa, fa zakara Allahu alkitaba wa huwa alquran. To mu ji fahimtar al-Imamu Shafi'i a cikin littafinsa Ar-Risala ya faɗi wannan. Allah ya ambaci alkitab, ya ce wa huwa alquran, shine alqur'ani. Wa dhakara alhikmata, sai kuma ya ambaci alhikma. Malam Shafi'i sai ya ce, fa sami'tu man arda min ahli ilmi, sai na ji waɗanda na yadda da su daga cikin malamai, waɗanda na yadda da su daga cikin ma'abuta ilimi bil qur'ani, suka fi kowa sanin alqur'ani, ya ƙulu, suna cewa alhikmatu sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To ku ji fahimtar al-Imamu Shafi'i shi ma. Yawwa. Wa hadha yushbihu ma qala, wallahu a'lam, li'anna al-qur'ana dhikrun wa atba'athu al-hikma, ko wa utbi'athu, ko wa atba'athu al-hikma. An ambaci alqur'ani, ko in ce dhukira wa utbi'a bi dhikri al-hikmati, sai aka bi bayansa da ambatan hikma. Dhakara Allahu mannahu ala al-khalqi bi ta'limihim al-kitaba wal hikma, falam yajuz, wallahu a'lam, an yuqala al-hikmatu huna illa sunnatu rasuli sallallahu alaihi wasallam. Ba daidai ba ne a nan a ce sunna din, abin nan, al-hikma ita ce wato wani abu daban, ba sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Aya ta 6, yaqulu Allah ta'ala: walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Wannan aya ita ma malamai sun kafa hujja da ita akan cewa tana nuni akan cewa sunna wahayi ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, cewa tadullu bi wuduhin shadidin ala anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallama la yaqulu shay'an fi ma yattasilu bid-din, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya faɗin komai na addini in dai abin yana da alaka da addini, to Annabi sallallahu alaihi wasallama baya magana a kansa illa bi wahyin yuha ilaihi bihi, sai da wahayi da ake masa wahayinsa. Wa kadhalika la yaf'alu, haka nan baya aikata wani abu sai da wahayi daga Allah. Fa innal qawla a'ammu min al fi'li, domin ko qauli tunda aka ce walau taqawwala, to da qauli da fi'ili sun shiga cikin taqawwala, domin taqawwala ma'ana shine iddi'ai, ka ce an ce ba a ce ba, ka aikata ka dangana zuwa ga wani ka ce ya ce a yi bayan bai ce a yi ba. Don haka ƙauli a nan ya ƙunshi ƙauli da fi'ili. Don haka walau annar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala shay'an fi din, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani abu na addini, lam yuhi Allah ta'ala bihi ilayhi, wanda Allah bai masa wahayinsa ba, la ahlakahu Allah, da Allah ya halaka shi, wa hashahu, Allah ya kiyaye shi, Allah ya tsare shi daga ya faɗi ƙarya ga Allah. Don haka ashe tunda Allah bai masa wannan uƙubar ba har ya bar duniya, ashe kenan lam yataqawwal ala Allah. Wa min dhimni ma qala laysa kullu ma qala min alquran, inna ma qala ashiya ukhra, kuma ya faɗi abubuwa da yawa na addini wanda ba a cikin Alqur'ani suke ba. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo, kamar da kullum ina faɗin wannan, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da Qur'ani, shin zuwa yayi kawai sai ya mika Alqur'ani sai ya juya bakinsa shiru bai ce wa mutane komai ba? Ai ba mai faɗin wannan ko? Ashe me ya faɗa da ya kawo Alƙur'ani? Ya kuma yi bayani, ya yi sharhin mujmal, ya yi tafsiri, ya yi taksisi, ya yi taƙiyidi, sannan kuma ya yi insha'in hukunci, kamar da muka yi magana dai akan wannan. Duka an samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kuma ba mu ji wata ko wani labari cewa Allah Maɗaukaki ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama uquba, kuma uquba irin wannan da Allah ya faɗa na qat'il watin, na halaka ne fa. Ba mu ji Allah maɗauki ya halaka manzansa saboda ya yi masa ƙarya ba. Manzan Allah sallallahu bai taɓa yi wa Allah ƙarya ba. Kuma sannan A cikin maganganun da ya faɗa a rayuwarsa, ai ba iya Ƙur'ani ya faɗa ba, ya faɗi wasu abubuwan ko bai faɗa ba? To wannan abin da ya faɗa ashe ba ƙarya yayi wa Allah ba, ashe addini ne su ma, tunda ku addini ne ashe duka daga Allah suke. Ashe kenan maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ayyukansa wahayi ne daga Allah. Hujja ta sauka? An fahimce ta? Tayyib. Wannan kenan. Duk dai saboda lokaci. A'a, wai har lokacin yayi? To, ai ayoyin ma ba mu kare na wannan group ɗin guda ɗayan, ba mu kare su ba. Ballantana mu shiga gungun na biyu. Saura minti nawa? 5? To, bari mu gani. To, ta 7. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. سورة الأعراف آية 157. Wannan aya ita ma ta dangana al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne? Ko sai ai ba sai mun fassara ba ko? A fassara? Ba sai an fassara ba, duk ɗaliban ilimi sun san wannan ayar. Me Allah ya ce? Allah maɗaukake ce allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, waɗannan da suke bin manzan nan, annabin nan wanda da bai san karatu da rubutu ba, Allah ya saukar masa da alƙur'ani. Allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili, wanda suke samun shi a rubuce, sunansa yana nan a cikin attaura da a cikin al'injila. Haka duk wanda ya ce maka babu sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin attaura da injila, ya kareta alƙur'ani. Sai dai ya ce ya buɗe ta yanzu bai gani ba, amma lalle Allah maɗauki ya saukar a attaurar da ya baiwa Annabi Musa akwai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ciki, a injilar da aka saukar wa Annabi Isa tabbas akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinta, tunda gashi ya faɗa mana. Ko nan zancen ba haka yake ba? To kar mu shiga cikin wani zancen kuma da zai cinye mana ɗan guntun lokaci. Ya ce ya amuruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkari, yana umartar su da aikin alheri, yana hana su mummunan aiki. Wa yuhillu, daga ahalla yuhillu, wa yuhillu lahum at-tayyibati, kuma yana halatta musu abubuwa masu tsarki daɗaɗa. Wa yuharrimu alaihimul khaba'itha, kuma yana haramta musu abubuwa marasa daɗi ko masu ƙazanta. Wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim, yana kuma wato sauke musu wahalhalunsu da kuma abin nan ƙunƙumi ko ƙuƙumi da aka sanya musu a wuya, ma'ana wahalhalu da aka sanya musu a addini. Nan ana magana ne da Ahlul kitabi, makaranta attaura da injila. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sauƙaƙa musu addinin nan nasu mai wahala, abin da aka saukar musu wanda yake akwai wahala a cikin yinsa, Allah maɗauki ya aiko manzon Allah suna ya sauƙaƙa musu. Yuhillu kuma yuharrimu. To nan shine zancen, an dangana masa halattawa, an dangana masa haramtawa duka, kuma ba dukkan abin da ya halatta ya haramta za ka same shi a cikin Alkur'ani ba. Ya haramta a hadithai ko bai haramta ba? Ya halatta wasu abubuwan a hadithai ko bai halatta ba? Ya halatta. Tunda ku Allah ya faɗi wannan, ashe kenan wannan ya nuna duk abin da ya halatta da abin da ya haramta da umarninsa bil ma'rufi da haninsa anil munkar, duk yana cikin abin da Allah Maɗaukaki ya ce ya yi. Don haka maganganunsa na umarni da hani da amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar da halattawa da haramtawa duka menene su? Wahayi ne. Sawa'un kanat maktubatan fil Qur'an am laysat maktubatan fil Qur'an, bal ruwiyat anhu sallallahu alaihi wasallam fi ahadithihi. Kun gane wannan? Shi ma akwai magana ita ma nan na tsallake ta saboda iya dai mu tsaya nan saboda lokacin. Aya ta 8 ita ma tana kusa da wannan, dole mu tsaya akan wannan. In Allah maɗauki ya kai mu zama na gaba, za mu ɗora akan waɗannan insha Allah. Sai mun gama waɗannan abubuwan a hankali dan Maƙasudi na wannan muhadara ba kawai sunanta lecture a tashi a bari ba, ko ka kawo ayoyi, ka kawo fahimtar malamai akan waɗannan ayoyin da suke ƙarfafar maganar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma musamman ta abin da ya shafi ta'asili. Ba raddi muke ba yanzu, kawai muna magana ne yanzu kawai akan ta'asilin asalin kai musulmi da ka yadda da Qur'ani da sunna din, yaya sunna take a matsayinka a zuciyarka, wato matsayinta kuma a zuciyarka, ya ya kamata ka fahimce ta. To wannan shine matakin mu na farko kafin mu je kan suwaye masu inkarin sunna, kuma me ya shigo har su, menene raddin da malamai suka yi musu. Allah ƙara mana ilimi. Za mu tsaya nan dole saboda ƙurewar lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu mako mai zuwa. Wa sallallahu sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.